Maraɗi ke kira sashen Hausa na gidan Rado Garkuwa FM aka lalabo akan mita 107 zango FM. Jama'a masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da kuwa sashen labaranmu na Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da ke shirin shuɗewa. Wanda Jazuri zan gabatar tare da tallafin Burkina Biya ɓangaren na'urori. A kanan labarin za ku ji cewa a cikin wannan makon ne sarki tsibirin Gobir Abdu Bala Marafa, Sultan na Gobir kenan, ya bayar da wasu kyaututtuka zuwa ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kyautukan sun haɗa da doki da kayan sawa da kuma takobi na Bawa Jangwarzo da sauransu. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi albishir kafa ma 'yan jihar Maradi kamfanin sarrafa kayan gona na miliyan 60 na sefa. Yanzu haka dai tawagar 'yan kokowa ta jihar Maradi na can garin da Kwaro domin gudanar da tankaɗe da rairaye na jiha domin fidda 'yan kokowar da za su wakiltar jihar Maradi wajen babbar kokowar gargajiya ta ƙasa da za ta gudana a jihar Tawa. Ministan kasuwanci a Nijar ya ɗauki matakan hana fitar da iskar gas na girki zuwa ƙasashen waje don ya wato 'yan ƙasa su wadata da shi. A cikin wannan mako ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana domin tuni da ranar kare haƙƙoƙin yara. Nan jihar Maradi babban ƙalubale shine wato zarafin yara. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. A cikin wannan mako ne Sarki Abdu Bala Marafa, Sultan na Gobir, ya bayar da wasu kyaututtuka zuwa ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kyaututtukan sun haɗa da doki da kayan sawa da kuma takobi Bawa Jangwarzo da sauransu. A lokacin da sarkin yake miƙa wannan kyauta ya yi jawabi kamar haka.
Amma mun gani Jangwarzo irin abin na hana zalunci. Lokacin Jangwarzo ba a sata. Lokacin Jangwarzo in ka ajiye rakiya ƙasa, mutum ko gara ba ta ci. Lokacin Jangwarzo in kaza ta yi ƙyanƙyasa ɗa 10 nawa, ba wanda za a ce ka haida. Shaho bai zakkuwa ya zo ya ɗauke shi sai ta haihu ɗiyanta. Kura ba ta zaki ba shi, doki ba shi a gida, jaki bai komi komi. Ɗan akuya kawai sai dai ta takar shi, amma ya jama yana hari ta zo bana ba ya ruwa. An ce mana lokacin Jangwarzo wata ɗiyar shi tana cikin wani ƙauye, ba ta san ubanta bai lafiya ba. An yi ana daka kawai sai ta ga shaho ya nufi ɗan kaza. Sai ta matsa kuka. Ke wance lahiya, ba ku gani abin da wanzu. In ubana na da rai kaka za a yi shaho ya zaka ya ɗibi ɗan kaza. Wannan takobi shi ne yake ba jarumi, mutumin kirki, mai amana, wanda ya san riƙe amana.
Gaskiya ne.
Shi ne na farko da muka ba.
Mun mallaka miki da wani abu na
Shi ne.
Kun saurari Sultan na Gobir mai girma Alhaji Abdu Bala Marafa da wannan jawabi. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi albishirin kafa ma 'yan jihar Maradi kamfanin sarrafa kayan gona na miliyan 60 na sefa, yayin da wato ya ga yadda ake noma mai tarin yawa a gandarin Jiratawa. Abdulhadi Musa ɗauke da rahoto a kai.
Wannan albishirin dai ya zo ne bayan da shugaban ƙasa Tchiani ya ziyarci gandarin Jiratawa mai faɗin murabba'in ekoki 1,273, yayin da shugaban gandarin ya ɗauki magana ya tabbatar ma shugaban ƙasa Tchiani cewa bana gandarin ya noma 'yar makka ton 23,000 da kuɗaɗenta suka tashi miliyar 2 na sefa. Daga nan ne shugaban ƙasa Tchiani ya ce gandarin Jiratawa na iya ci da jihar Maraɗi, sannan ya sha alwashin faɗaɗa gandarin na Jiratawa tare da ƙara mai girma da kuma kafa masana'antar sarrafa abincin gona ta zamani da kuɗaɗenta suka tashi miliyar 60 na sefa. A wani ɓangaren, a cewar shugaban ƙasa Tchiani, shekaru 2 da suka gabata ya tabbata cewa Nijar na iya ci da kanta da kuma yaƙar ƙaramcin abinci sakamakon dabarorin faɗaɗa noman rani da magabata suka ƙirƙiro da shi. Sannan ya buƙaci 'yan kasuwar jihar Maraɗi su zuba jari fannin noma da kuma sarrafa abincin kayan gona don samar ma matasa ayyukan yi. A ƙarshe shugaban ƙasa Tchiani ya ce an samu ci gaba sosai bisa tabbatar da tsaro a faɗin ƙasa baki ɗaya da kuma tabbatar da zaman lafiya da yaƙar matsalar ƙaramcin abinci da samar da ruwan sha tsaftace ga al'umma.
Da bunƙasa kiwon lafiya, sai kuma fannin ilmantarwa da shi ma ke samun ci gaba a faɗin ƙasa baki ɗaya.
An gaida Abdulhadi Musa ɗauke da wannan rahoto. Yanzu haka dai tawagar 'yan kokowar jihar Maraɗi na can garin da Kwaro domin gudanar da tankaɗe da rairaye na jiha domin hidda 'yan kokowa da za su wakiltar jihar Maraɗi wajen babbar kokowar gargajiya a wato ta ƙasa da za ta gudana a jihar Tawa. Tuni dai gwamnan jihar Maraɗi Isu Mamman wato ya kai ma 'yan kokowar ziyara a Dakwaro, ga kuma abin da yake cewa.
Yau ga filin kokowa na za mu kwamfula ta tsaye da 'yan takara guda 10 na jihar Maradi. Wana kokowa za a yi ta a Tawa, kuma Tawa an san mu can ne muka fara kokowar takobi a 1975, a 1975. Kenan mu zuwa Tawa baya ba mu tsoro, mun san da Allah so can za mu ɗauko takobi mu kawo shi Maradi. Wannan kuma mun ga alamu saboda bana gundumar Bermo ba su kokowa ba, amma bana sun kawo 'yan kokowa, su ma za a kuma wannan da su. Mun ga alamu saboda shekarar bana gwarzon cewa da Abu Hassan, kowa ya ga abin da ya samu na nasara a Dublin. A nan Nijar ne, a Najeriya ne, a Burkina Faso ne, a Cote d'Ivoire, duk inda ya je ya kawo ma ƙasar nan kofi. Muna kyautu insha Allah idan jama'a ka riƙe da addu'a, to wannan gwarzaye da ke bayana tabbas sun kama yan jihar Maradi kofi insha Allah. Kenan kira na musamman, maza sun shirya, suna buƙatar kawai rakiyar jama'a da addu'a dan Allah ya ba mu nasara. Muna buƙatar wannan takobi. Shugaban kokowa ya ce shekara 15 muna gudu bayan shi. Kenan lokaci ya kai insha Allah takobi za a kama jama'a shi a ba su a hannunsu.
Jawabin mai girma gwamnan jihar Maraɗi Isu Mamman kenan kuka saurara. Ministan kasuwanci a Nijar ya ɗauki matakan hana fitar da iskar gas na girki zuwa ƙasashen waje don ya wan ƙasa su wadata da shi. Abdulhadi Musa da rahoto.
Bincike da magabata suka yi ya gano cewa yawancin kamfanonin da ake saidawa gas na girki don amfanin al'ummar ƙasa na sayar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan lamari dai ya jefa al'ummar ƙasa cikin halin ƙaƙanikayi na ƙaramcin gas na dahuwa da kuma hamɓarewar farashin shi saman kasuwa. A watanni 2 dai da suka gabata, al'ummar Nijar sun sha wahalhalu sosai na neman gas na dahuwa. Ko da ga gas ƙin an baiwa kamfanoni don su saida ma 'yan ƙasa, suna sayar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Hakan ne ya sa ministan kasuwanci na ƙasa a Nijar ya fitar da sanarwa ta gaugawa ta hana hidda gas zuwa ƙasashen waje don saida ma 'yan ƙasashen ƙetare, tare da ɗaukar matakan duk wanda aka cafke ko wani kamfani da ke fitar da gas na girki na dahuwa na al'ummar ƙasa zuwa ƙasashen ƙetare zai fuskanci hukunci mai tsanani har ma ta kai ga rufe kamfanin shi.
An gaida Abdulhadi Musa. A cikin wannan mako ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana domin tuni da ranar kare haƙƙoƙin yara. A nan Maraɗi babban ƙalubale shine wato cin zarafin yara, saka su shaye-shaye, wato yawo ga titi da kuma saka su tallace-tallace maimakon su tai makaranta don neman ilimi. Sai da Umaru, jami'i a ma'aikatar kare haƙƙin yara ta Maraɗi, ya mana ƙarin bayani.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da dama kowace ƙasa ta riƙa tunatarwa da haƙƙin yara na duniya. Kenan a diba me aka yi, aikace-aikacen da muka yi sun ba mu dama a samu a gani haƙƙin yara ya ci gaba. To yau wata rana ita ce ke ba mu wannan dama.
Ya ne da haƙƙin yara a nan Maraɗi? Mene ne ƙalubale da ke fuskanta?
To lalle ƙalubale da muke fuskanta a nan ne Maraɗi, muna gani wannan da ido ma ana ganin shi. Muna ganin yara ga su nan. Kaito wani bi za ka gani yara ga su nan bakin tasha, bakin kadro. Lalle abu ne wanda ke ci mana tuwo cikin ƙwarya. Ba haka muka so ba. Daga cikinsu ma har da na ƙasashen waje wanda ba namu ne ba, na namu mu kaɗai. Muna ganin su suna ta wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Akwai za ku gani yara ga su nan ba su zuwa makaranta, suna yawo. Za ku gani da yaro baya lafiya cikin wani yanayin zai kasancewa samun zuwa shan magani ya zama aiki. Za ku gani a kasance yau In ka kama wannan hanya za ka gani ba lalle talla tabarkalla bakin gwargwado mutane sun na yin ta, to har tana hana wani lokaci yara su tai makaranta. Kuma talla sai ta kasance sai ka gani yara matasa, kuma abin da ke tashi hankali ƙanƙanan 'yan mata sun fito kusan magariba suna ta shigowa Maraɗi za su taya talla. Ka gani wannan talla a kai dare. To me ake tallace? Balantana irin wanga lokaci kun ga kayan ɗanyi sun kai banana, za ku gani yaran sun taho, ya mata sun shigo. Muna wa shakkun wannan abu, muna kiran uwaye su kiyaye, su kiyaye, su sa ido ga yadda wannan yara suke wannan talla. A hito cikin lokaci a yi ta kuma hankalin ku kwance. In dai baɗa kuɗi ne a rana dai alhamdulillah, in kuma ya kai dare to sai a yi shi daidai inda bakin ƙofa inda ake kula da mutane.
Alƙaluma da kuke da ya nuna wani irin haƙƙi ne aka yi takawa na yara?
To yanzu dai alƙaluma da ke gare mu nan ya muna gani bakin gwargwado da an zo da wani zance na matsala na yaro ya shiga kaza ko an ci zarafin shi ko kuma wani neman haƙƙi ko kuma wanda muka gani suna ɗan ci gaba kamar abin da ya shahi musgunawa wanda ake cewa violence basée sur le genre, ana samun yawan shi tunda ana kawo ƙara cikin ma ba a kawo muna samun.
Da haka ne kuma ka zo ƙarshe abin da ya soka fuskar labaran namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan wannan mako da ke shirin shuɗewa. A madadin Burkina Bai da sauran ɓangaren na'ura, Jazuli Salisu na gabatar da labaran ke fatan mu wani lafiya.